Ba su ga ma dabbobi ba, ko bindiga ba su gani ba. Soja yake faɗa haka, soja. Amma abin da nake so ku sani, ya faɗi sunayen sojojin da suke wayannan ba musulmai ba ne. Kun san soja akwai musulmi da wanda ba musulmi ba. Kun san da haka ko? To wanda ba musulmin ciki ba, domin ya haɗa faɗa, su suke irin wannan kisa. To in kun zo ramawa, kuka shiga gari, wurin ramawa kuma sai aka ga kun kashe namiji, kun kashe yaro, kun kashe tsoho, shine kuma hankalin mutane ya tashi. Ya za a yi soja su zo su yi ɓarna, masu aiki su yi ɓarna, amma in an tashi kuma sai a rama a cikin mutanen gari? Bari in ba ku misali. Shekaran jiya an kama, an yi garkuwa da mutane, cikinsu mace mai hijabinta da yaro, yanzu haka suna tsare, ko ba ku ji labarin ba? To irin wannan shi ke ɓata sunan haƙƙinku. An bi an kama yara a makaranta suna karatu, su ba su ne sojojin ba, shi me maka? To irin shi ne ke ɓata gaskiyar da kuke da ita. Mun san an yi ɓarna, mun san an kashe Bafulatani a ko'ina, mun sani. To amma in an zo ramuwa, sai kuma a yi irin ɓarnar da su ma suke yi. To shine muke so a wurinku, fi sabilillahi, ku tsayar da wannan abun. Yanzu mun gane, kamar yadda kuka ce, mun ɗauki ƙadiyya ɗin. Kowace jiha muna bi, mun je Zamfara, mun je Kaduna, mun yi zo, yanzu muna Niger. Kuma Mun je Sokoto da Kebbi.
Sokoto.
Yanzu kuma gashi mun zo Niger, gashi mun yi magana da gwamna, har ya turo muna ga jami'i, shi ma zai muku bayani. Yanzu gwamnati a shirye take ta ga haƙƙin ku an fitar da shi. Abin da ya rage game da soja da ɗan sanda da wannan, wannan yana hannun shugaban ƙasa ne. Kuma sun mun alkawali, an nemi za a zauna da shugaban ƙasa, shi ma ya ji haka, ya san abin da ke faruwa, kada ya tsaya wai rahoto da za a zo mishi na gwamnati ba haka yake faruwa. Duk abin da kuke faɗan nan ba su sani ba. Wannan ma da na sa ma wani sai yana cewa a'a, sojan ƙarya yake yi. To amma yanzu a cikin mu kowa ya je, wanda kuke faɗa ku ce 100 ma ya fi 100. Wani ɗarin da ka sani kenan, baka san wani wuraren da aka kashe ba. Saboda haka don Allah ku ba mu haɗin kai, ku yadda Allah ya fitar muku da sauti, ku yadda Allah ya fitar muku da mutane yanzu da za su kare haƙƙi da gaske ba da yaudara ba. Shi yasa kuka gan mu mun shigo daji, iyakan nisan da za a yi muka zo muka same ku, don ku 'yan uwanmu ne, 'yan uwanmu ne a addinin Musulunci, 'yan uwanmu ne a jini, 'yan uwanmu ne a komai da kuka sani, yanda fiye da kuke tsammani ba. Saboda haka ku san cewa yanzu akwai wanda za su kare muku haƙƙinku. Abinda ba mu so, ba mu so mu ji an kashe wani, ba mu so mu ji an garkuwa da wani, domin in kun yi wannan kuma zai karya mana gwiwar mu. Sun ce to kun ga mutanen nan da kuke fama da su, ga abin da suke yi a ƙasan nan dai yanzu duka kudu da arewa, ba wanda bai ji ni na fito ina kare haƙƙinku ba. Ina cewa ku ba 'yan ta'adda ba ne. Na ce ku ba 'yan ta'adda ba ne, ku masu wato neman haƙƙin kanku ne domin ana kashe ku. Ba wanda bai ji haka ba. To amma kuma sai na ji an yi garkuwa, me zan ce? Shi yasa muke son ba kawai ku da ba kwa yi ba, ku hana ma mai yi, ku hana mai yi, ku hana ɓarawo a cikinku. Mu kuma ku ban mu, ga mu da jami'an gwamnati musulmai, ga mu da manyanmu, ga mu da limamanmu, ku ban mu a waje, mu kuma mu ga an ce an cire muku haƙƙinku. Na biyu, ba wani security da zai neme ku, da zama kuma gwamnati ta yi afuwa akan duk wani mai riƙe da makami, a muku afuwa gaba ɗaya. Shine muke muku ƙoƙari yanzu. Sannan kuma kaso na kuɗin gwamnati, ina naku? Shine muke tambayan su. Ina makarantarku? Ina asibitinku? Ina aikinku? Shine muke tambayan ta. Kuma wallahi wannan risala ta shiga, domin na zauna da gwamnoni, su ma da yawa sun ce gaskiya ba mu ma mutanen nan adalci ba. Ku ce Allahu akbar mana.
Allahu akbar.
Gaskiya abin da ake ciki kenan. Saboda haka yanzu ni abin da nake so a wurin ku, don Allah kada mu ji sata, don Allah kada mu ji an kashe wani, don Allah kada mu ji an yi garkuwa da wani. In kuma akwai mai yi, ku hana shi.
Sannan akwai wani abu a addinin Musulunci. Allah ya gaya mana a Suratul Tauba cikin Qur'ani: inna iddatash shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun shuhur, minha arba'atun hurum, minha arba'atun hurum, dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Inna iddatash shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Adadin watanni a cikin littafin Allah guda nawa? Guda 12. Minha arba'atun hurum. Cikin wayannan watannin guda 12 akwai watanni huɗu masu alfarma. Wayannan watannin masu alfarma shine Rajab, Zulqa'da, Zulhijja da kuma Al-Muharram. Watanni nawa? Guda huɗu. Yanzu muna cikin watan Rajab. Allah ya ce zalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Wannan shine addini wanda ke tsayayye miƙaƙƙe, saboda haka kar ku zalunci kanku cikin wayannan watanni. Wannan watan Rajab ba a ɗaukan makami, ko akwai neman fansa? Ba a neman fansa cikin shi. Ku yi hankuri don Allah, yanzu ya rage muna kwana 24. Duk inda Bafillace ke mai makami, ku gaya mishi don Allah mu samu kwana 24, kada mu ji bindiga ta tashi. Rajab, in kun tsare wa Allah hurumcin shi, Allah zai tsare muku. In ba ku tsare wa Allah ba, Allah zai tsare muku? Ba zai tsare muku ba. Saboda haka wa'annan watanni ba a ma yaƙi. Kuma kamar yadda muka ce, yanzu muna nan tsaye, ba bacci muke yi ba. Muna nan tsaye da shugabannin sojojin da na 'yan sandan. Kun ga 'yan sanda suna ba mu haɗin kai 100%, 100%. Muna bin soja da na sama mu ga cewa an bakku ba wanda zai cutar da ku. Saboda haka maganan tsaro kada ku damu, yanzu muna can gaba, za mu ba ku ku ci gaba da ƙorafe-ƙorafenku. Amma abin da na gani, tunda kuna zaune cikin daji, kuma wannan sulhu kamar yadda kuka ce abu ne wanda zai zo a hankali a hankali, domin mun ji akwai ƙasashen da Bafillacin ya je bai shiga. Abin da za mu yi ga shugabannin gwamnati, maganan abinci da za ku samu ku ci, ya kamata a yadda za a yi a shigo da abinci yadda za a rarraba ma mutane. Kamar yadda kuma mun zo da littattafai na koyon addini, domin shi addinin nan addinin ilimi ne. Addinin mu ba addinin kiɗe-kiɗe da raye-raye ba, addinin ilimi ne. Waye zai gaya mun aya ta farko da aka sauko ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin ku? Ba shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq ba? Ku yi karatu ba? To don Allah, in baka iya karatu ba, kakka ji kunya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekaran shi 40, shekaran shi 40 bai iya karatu ba. Mala'ika Jibril ya zo mishi a gari Hira, ya ce mishi iqra. Sai Annabi ya ce ma ana bi qari, ban iya karatu ba. Shekara 40. A cikin kuna akwai wanda kai 40 cikin hade matasa? Kada ka ji kunya wai dan baka iya ba. Cikin shekara 23 Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya karatu ba, Allah ya saka mishi wannan Qur'ani. Kun ga abin da ya zama. Abin da nake nufi, in baka iya karatu ba, ka fara yanzu. Mun zo da littafi, ka alifin ba'un ka koya, ka karanta Qur'ani, ka iya fiqihu, ka iya alwala, ka iya taimama, ka iya abubuwa. Gashi nan mun zo muku da littafi. Kuma a littafin nan mun saka lamba ta telefon, ko kana daji ne, in dai akwai service, wani abu ya riƙe cije maka, sai ka buga a maka bayani. Saboda haka don Allah mun zo mu taimaka wa kanmu ne, domin in mun taimaka muku, mun taimaka wa kanmu ne. Amma in mun baku haka a cikin daji ba tare da taimako ba, mun cuci kanmu kuma mun cuci kanku. To sai a ci gaba da bayani kafin kuma a zagaye, insha Allah.
To, Dokta, Allah ya saka da alkhairi. Kuma kun ji dai jawabi